Ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, ga yau ga Musbahu Kano a gidan damben Abuja Allah kashi. To kuma na fitar ga gidan damben Abuja, na yi karo da ni da na ci karo da Dogon Kyallu akan wannan wasa. Dogon Kyallu, me zaka iya, ya kake ganin wannan wasa da aka tashi? Me abin ka, me kake fuskanta a wannan wasan?
Ni wannan wasa a matsayin ɗan wasa babu abin zan cewa, tunda dai haka an ce Ebola ko kayan babu 'yan sanda ya tuma zo shi ya kawo wajen giya, an ce an busa.
Eh.
Ka ka'idar wasa in an busa, to ko da ce ya ne faɗuwa, ya an busa ya faɗi, a ka'ida ba kisa ba ne. To amma kuma in ba a busa ba har an kai haka, to a ka'ida ko ba hago 'yan sanda ya ci mota, sai in ba a bashi ba.
To yanzu ya kake gani, tunda an riga an yi ka'ida, kuma misali gashi wannan wasa ba a dawo ba, misali a tunaninka kai, a ganin ka, ya kake ganin mota za a bar shi a canja damba ne, ko kuma kana ganin za a ba wa Bahago mota?
To ai yanzu ba ni ba ne ƙungiya, kuma ba ni ba ne yaron ƙungiya. Ban san abin da suka shirya tsakaninsu ba a yanzu. Gaskiya abin da ya cewa sai dai in ce in dawa an kai, to Allah hidda mai rabo.
To To yanzu kai a shawarar ka, kamar misali a shawarar ka wacce zaka ba shi mai gidan nan, me kake gani ya kamata ya yi?
Allah ya bashi. Yanda ya kamata ya yi, ya gyara, ya san daidai kuma ya san ba daidai ba, saboda mi zuwa gaba in ya kira mutum ya ci ƙarfin zuwa.
To godiya muke, Dogon Kyallu. Wato waya Dogon Kyallu shine na ɓangaren Gurmada, kamar yadda kuke gani, shi ma mun dan samu tattaunawarsa a game da wannan wasa da aka yi. Kuma insha Allah rabi su ma nan gaba akwai damban sa a layi wanda za a sa musu mota, muna saurare insha Allah rabi.